Kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ankabut. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 17. Tun daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna ma ta'buduna min dunillahi awthana. Allah ya ce iyaka abin da kuke bautawa koma bayan Allah gumaka ne kawai. Ababen bauta ne wadda ba su cancanta a bauta musu ba. Wa takhluquna ifka, kuna kirkiran ƙarya ne kuna jingina shi da wani ya cancanta a bauta mishi ko a juyar da wani nau'in bauta zuwa gare shi, ƙarya ne. Wa takhluquna ifka, sannan abin da kuke bautan nan kire ne irin naku da kuka kirkira kuka jingina shi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladina ta'buduna min dunillahi, Allah ya ce lalle waɗanda kuke bautar su koma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqan. Allah ya ce ba za su iya mallaka muku arziki ba dukkan kankantarsa. Fabtagu inda Allahi rizqa. Allah ya ce ku nemi arziki a wurin Allah shi kaɗai. Shi yasa kowane ɓangare ka ɗaga ido ka kalla sai ka ga naso na arzikin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka mallaki mota, ka mallaki gida, ka mallaki filaye, ka mallaki duk abin da ka mallaka, amma sanadin mallakar waɗannan arziki ko dukiya da kake da shi wani ko yallaɓai wani, sai ka ga wani ya mallaki kwatankwacin irin abin da kake da shi ko ma ya fi naka, kuma shi bai san wannan mai gidan kan ba. Wannan ya nuna ba mai gidan kirki ba. Fabtagu inda Allah rizqa. Duk kazar-kazar ɗin nan da kai ka wannan riko ne da sababi, amma mai azurtawa shi ne Allah. Fabtagu inda Allah rizqa, ku nemi arziki a gun Allah shi kaɗansa, wa abuduhu washkuru la, ku kaɗaita shi da bauta, ku yi mishi godiya akan ni'imomin da ya muku, ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za a mai da ku. Wannan ba duk na cikin jawaban Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ga mutanensa. To sai ci gaba da cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Wa in tukadibu, Allah ya ce to amma in kun karyata ko mutanen Makka, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kun karyata shi, faqad kadzaba umamun min qablikum. Allah ya ce to al'ummomi da suka gabace ku da yawa, Allah ya ce su ma sun karyata. Ba shi ba ne fara, ba a kansa aka fara karyata manzo ba, ba a kansa aka fara yunkurin kashe manzo ba. Faqad kadzaba umamun min qablikum. Allah ya ce al'ummomi da suka zo kafin ku sun karyata annabawansu da manzanninsu, wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Allah ce to amma ba abin da ke kan manzo, ba abin da aka wajabta wa manzo sai ya isar da saƙon Allah a fili a bayyane. Wannan shine abin da yake da kansa. Ka yi aiki da shi, ba ka yi aiki da shi ba, wannan dama ba aikin manzo. Aikinsa saƙon da aka aiko shi da shi ya isar, isarwa kuma gamsasshen isarwa, a yi bayani cikakken bayani. To yanzu tun da ka ji kuma ka fahimta, ka yi aiki da shi, ba ka yi aiki da shi ba, kai ta sha. Fadhakkir inna ma anta mudhakkir.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.
Allah ya ce fadhakkir innama anta mudhakkir, ka yi gargaɗi, ka faɗakar, ka ja kunnen mutane.
Innama anta mudhakkir, iyakar aikin ka gargaɗi. Lasta alaihim bi musaitir. Allah ce ba mu sa ka tilasta ma wani ko ka sa shi a gaba sai ya aikata abin da kai dai ka isar, kai dai ka isar. Wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Ba abin da ke kan manzanni ko manzo da Allah ya aika zuwa ga kowace al'umma sai ya isar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi gamsasshen isar. Jama'a mun fahimta? Saboda haka duk abin da ake faɗan nan, wannan Allah na rarrashin zukatan manzanni, musamman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine manzo na ƙarshe. Duk abin da ya fuskanta na ƙalubale, duk abin da ya fuskanta na turjiya, Allah ya ce mishi manzannin da suka gabace ka su ma sun fuskanci shi. Su ma sun fuskanci shi. Idan jifa ne, an jefi manzanni da yawa, akwai manzannin da kashe su aka yi, akwai waɗanda ƙaryata su aka yi, akwai wanda dukan su aka yi. Shi kenan kuma duk ya wuce. Yanzu kowa abin da ya rage ya je ya girbi abin da ya shuka. To sai Allah ya ce,
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce, awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu. Allah ya ce bayi ba za su lura ba, ba za su yi dubi ba. Kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa, yadda Allah ke faran halitta, ma'ana yadda Allah ya kirkiri halittu daga farkonsu. Yadda ya yi kan nan ba sufuri ya gani a wajen wani ya yi kan ba. Dukkan halittu haka Allah ya kirkire su, ba ya gani ba ne a wani, ba wani ne ya nuna mishi ba, ba wani ne ya taimaka mishi ba. Ai ka san wanda ya halicce ka ƙwararre ne. Allah ya samu dace. To Allah na jan hankalin mutane zuwa ga irin waɗannan ayoyi manya-manya. Duk wannan na daga cikin bayanan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wa mutanensa. Yanzu wannan martani, wannan jawabai ya cancanci idan an zo martani a ce za a kashe mai wannan bayanan. To haka ne. Shi yasa idan mutum ya fahimci addini, Allah ya mishi goma ta arziki. Wallahi malam, in ka ga ya lalace sai dai ya yi mutunci mutum. Annabi ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ke nufinsa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Kai yanzu wa'azin daɗi yake maka. To wani kuma inda ya san hanyar da zai bi a hana, wallahi da zai hana. Haka ne kuma haka. Shi yasa idan baka fahimci Qur'ani ba, baka fahimci sunna ba, kai idan ka ɗauki layi sai ka ɗauka layin ita ce layi. Haka ne. Yanzu ka duk abin da Annabi Ibrahim din ne yake gaya musu, me abin faɗa a ciki? To amma ƙarshen amsan za ku ji kawai a kashe shi a ƙona shi. To yanzu me abin a ƙona mutum nan? Babu. To amma da yake zuciyar ta ginu akan ɓarna da ɓata, ɓarna da ɓata, ɓarna da ɓata. Saboda haka kullum dama ƙarya da gaskiya haka suke buga. Kullum haka suke buga. Ɓarna ta taso, gaskiya ta zo ta danne ta. Wani ko ɓarnan ta yi mamaya kafin gaskiya ta nuko wani. Idan ta toshe nan kuma ta bulla ta can, haka dai haka.
Haka dai haka. An buɗe masallaci, mutane suna ta tambaya maganar itikafi. Shi damuwarsa ya zo ya yi itikafi ya ma tare a masallacin baki ɗaya. Yadda yanzu muke magana nan, yanzu wani kuma yana bayan gari. Haka ne kuma haka ba? Wani damuwarsa a bashi dama ya tare a masallacin gaba ɗaya, wani kuma na bayan gari, rabonsa da ya shigo gari ma shi ma ya manta. Amma haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne, haka ne. Allah ya ce awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu. Allah ya ce bayan ba za su lura ba yadda Allah ke faran halitta, sannan bayan halittar ta mutu ta kushe, kuma shi ne zai farfaɗar da ita. Duk wanda ya mutu Allah zai tada shi, zai tada shi ko bai tada shi? Zai tada shi. To idan kana so ka ga misali, ka je ka ga yadda shuke-shuke suke fita. Da shuka ya tsiro, a girbe karmamin, a cinye, a ba ma dabbobi su cinye. Wannan irin gobe kuma Allah zai sake farfado da shi, sai sake farfado da shi. Allah ce ba ku lura da yadda Allah ya samar da wannan tsarin? Allah ya ce inna zalika ala Allah yasir, kuma hakan abu ne mai sauƙi abun Allah, ba wahala ba ne shi, abu ne mai sauƙi abun Allah. Wani kafiri ya taɓa zuwa ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune, ya ɗauko kashi wanda an tattaka shi ya lalace a ƙasa. Sai ya zo ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ɗaga kashin akan fuskarsa, ya ce mishi ubangijinka zai iya raya maka kashi. Allah ya ce awalam yaral insanu anna khalaqnahu.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، قال من يحيي العظام وهي رميم؟ قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم.
Inna ma amruhu.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Allah ya ce awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Allah ya ce yanzu dan adam bai lura ba yadda muka halicce shi daga digon mani. Allah ya ce kuma sai gashi yana kusuma da mu, muna magana yana karyatawa. Ka san martani sai Allah. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Allah ya ce yanzu dan adam bai zai yi nazari ya duba ba yadda muka halicce shi daga digon mani, amma yau gashi yana kusuma a fili da abin da muka aiko na wahayi, muna cewa ya yi imani yana karyatawa. Wa daraba lana mathalan, Allah ya ce wai har yana buga mana misali da kashi. Wa nasiya khalqa, Allah ya ce to yi manta kansa. In za mu iya tada kashi, in ba za mu iya ba, Allah ya ce duba kansa mana da muka yi shi. Kamar kamfani ne ka yi mota, wai motar ta ɓaci kuma sai ka zo ka ce za su iya gyarawa.
Jama'a mun fahimta? Wa daraba lana mathalan, Allah ya ce har yana buga misali, yana buga mana misali da kashi, wa nasiya khalqahu. Allah ya ce manta kansa. Ka dubi dore-doren da aka yi a cikin ka, makale-makalen da aka makala maka, kuma kowanne yana aiki. Ka duba kunnuwanka dukkan. To Allah ya ce kai baka kalli wannan ba, wanda ya kera ka kuma ka ce zai iya tada kashi. Ai kashin yin sa aka yi. Abin da aka yi shi a gyara shi ya dawo, ai ya fi sauƙi akan a ce a ƙirƙiri sabo. To kai ƙirƙiran ka aka yi, shi kuma kashin yanzu an cinye naman ne kake magana za a iya dawo da shi. Kala man yuhyi al-izama, Allah ya ce yana gaya mana wai wa zai iya rayar da wannan kashin wahiya ramim, bayan ya riddige an tattaka shi. Kul, Allah ya ce ka gaya mishi, yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, wanda yayi kashin da farko zai iya dawo da kashin. Allah ya ce ka gaya mishi haka. Wa huwa bi kulli khalqin alim, shi kuma wanda ya kashin masani ne akan kowace halitta, ba ma kashin ba. Idan motar ka ta ɓaci, makaniki ya buga ba a gano ba, electrician ya buga ba a gano ba, Allah ya san me ɓaci ko bai sani ba? Eh, ya sani. Shi ne wa bi kulli khalqin alim, kowace halitta Allah ce shi ya san ta ciki da bai. Kuma kayan sa ne, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wanda ya kirkiran, Allah ne ya kirkire shi kafin ya kirkira. Ka san ai an san me ya kirkira. Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, Allah ya ce wanda ya sanya muku wuta a jikin ɗanyar itaciya, fa idza antum minhu tuqidun, kuma gashi kuna kista. Yana daga cikin ƙwarewar Allah, wutar da suke kyastata a jikin ɗanyar bishiya ake gogawa wutan ya tashi. Allah ce to ni da na ajiye muku wuta a cikin ɗanyar bishiya. Jama'a mun fahimta? To Allah ce ku dinga lura da halittu. Ƙwaro ne wannan, irin ƙadandoniyar nan ne da aka gani, akwai wacce take tafiya akan ƙafafu sun kai 50, kuma kowanne tana taka shi. Inda kuma za a kama a zuge guda ɗaya a cikin ƙafafun, sai daga tafiyan ya gagara. Shi ne wanda kaddara fahada. Yadda kake zaune ne, inda za a ce yanzu a ajiye ka a yi wata 3 abinci ana baka a baki, sai ka lalace, sai ka rame, sai ka yi makwai. Ɗabi'ar an ɗabi'antar ne da ka ɗauka ka sa a bakinka. Yanzu kawai a ce ka zauna, in za ka yi breakfast kawai ka dinga buɗe baki ana sa maka. Su kuma dabbobi sai ce su dinga sa baki, su kuma in za a dinga buɗe bakin ana sa musu ba zai yi ba. Wallazi kaddara fahada, bayan ya yi halittar kowa sai ya ba shi tsari da zai gudanar da rayuwarsa. Daga inda aka saba tsari, shi ba punishment da kaga ake ba mutane punishment ba kuma wani abu ne takamamme ba, a'a, yadda kawai Allah ya mutum a canza mishi kawai shi kenan ya zama punishment. Inda za a ce zura ido kai ta kallo ma, in kai awa 1 sai ka ba da haƙuri. In mutum na tsaye kawai a ce yi haka, ya zama punishment. Kawai yadda Allah ya yi shi kawai a canza mai fasalin, a ce daga hannu ɗaya haka, kafin awa 3 sai fara kuka. Don ba haka aka yi shi ba. Haka ne. Haka ne. Wannan duka ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Malam, shi yasa malam in baka yi Allah ba, ai ka ji kunya. Wallahi malam. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce awalam yarau kayfa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu inna dhalika 'ala Allahi yasir. Allah sai ya ce qul siru fil ardi. Allah ya ce kuma ka ce musu ku yi tafiya a bayan Ku ɗan kewaya, fanzuru kaifa ba da alkalka. Allah ce ku ga yadda Allah ya fari halittu, ma'ana yadda Allah ya yi ƙirƙira. Allah ce ku je ku ga halittu, ku yi yawo a bayan ƙasa. Fanzuru kaifa ba da alkal, ku ga yadda Allah ya samar da halittu daban-daban, halittu daban-daban, itatuwa ne, dabbobi ne, mutane ne, ‘yan uwanka. Kowace fiska ka juya za ka ga ikon Allah cikin halittun Allah. Shi yasa a wani goyi ce, afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, Allah ya ce me zai hana su yi yawo a bayan ƙasa su kewaya? Allah ya ce su zagaya, fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Allah ce za su samu zukata da za su dinga hankalta da shi. Ma'ana akwai ayoyi da bawa zai gani wanda zai ja hankalinsa zuwa ga kaɗaitakar Allah da cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tare. Au adani yasma'una biha, ko kuma su samu kunnuwa da za su dinga ji da waɗannan kunnuwa. Fa innaha la ta'mal absar, Allah ya ce ba gani ne yake makancewa mutum ya ɗaiɗaice ba, walakin ta'amal qulubul lati fi sudur, basira in ta ɓace shine mutum ya tafi. Shan taba batan basira, wallahi batan basira. To inda basirar mutum ta ɓace, Allah ya ce to ya zama maka, ko idonsa ƙuru-ƙuru ganin ba zai mishi amfani, ko idonsa ƙuru-ƙuru ganin ba zai mishi amfani. To Allah ya ce idan suka yi yawo a bayan ƙasa, in suka yi yawo a bayan ƙasa za su ɗauki isa. Za ka ga ayoyi daban-daban. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana akibatu alladhina min qablihim kanu ashadda minhum quwwatan wa atharu al-arda.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, shin ba za su yawo a bayan ƙasa ba? Fayanzuru kaifa kana akibatu alladhina min qablihim, su je su ga ƙarshen yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya kare. Wato man inda mutanenmu suna amfani da irin waɗannan ayoyi, wallahi wani ko ba wanda zai mai faɗa zai ma kansa faɗa. Wato duk layin da ka ɗauka, duk layin da ka ɗauka a rayuwa kake so ka yi, to ka sani layin nan akwai magabatan. To kafin ka shiga layin, ka ba ma kanka lokaci na bibiyan waɗannan da suka gabace ka a wannan layi. Za ka samu darasi ko ba za ka samu? Za ka samu. Kar ka shiga ma abun da ka tsaya, akwai waɗanda a wannan layin su har sun yi ritaya. To ka je ka bibiyi rayuwarsu. Idan kin ce fim zaki, kafin ki tafi harkar fim, akwai waɗanda tun shekara 30, 40 a Najeriya 'yan fim ne. Suna dirama, ana kuma kalla maza da mata. Yanzu ki je ki binciki tarihinsu. Ki je ki binciki tarihinsu, ina wani yaya ya kare, ina wani yaya ya kare, ina wani yaya ya kare. Idan caca ne suna nan, in cacan nan fa har tim tim suke da shi. Idan maza za ki bi, to akwai gogaggun karuwan da aka yi shekara da shekaru da suka wuce, duk ki je ki bi tarihinsu. Haka to abinda Allah ke nake an karɓa, ku je ku ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace ku, ku ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace ku ya ƙare. Aikin arziki ne ko aikin rashin arziki ne? Wallahi za ka ɗauki izina mai kyau. Saboda kai jami'in tsaro ne, wannan uniform ɗin ya baka dama ka dinga wulaƙanta mutane, ka ci mutuncin wannan, ka karɓi kuɗin wannan, ka daki wannan, ka sa wannan tsallan kwano. Wannan layin da kake kai yanzu akwai wanda sun yi ritaya, ka je ka yi hira da su. Haka ne ko ba haka ne? To inda muna ɗaukan irin waɗannan misalsalu muna sa su a ma'aunanmu, haka ne ko ba ka ba? Yawo. Duka je, duka je. Idan kuɗi ne, ka bi dukkan jihohinmu na arewa nan. Idan aka ce masu kuɗi, gidan masu kuɗi na Bauchi shekara 30, 40 da ya wuce, yanzu ba su da alaƙa da kuɗi. Yanzu kuɗin ya koma wani gida. Ka je ka Gombe, masu kuɗi a Gombe shekara 30, 40 yau ba su bane masu kuɗin jiha. Haka in ka je jiha kaza, haka in ka je jiha kaza, haka in ka je jiha kaza. To waɗannan da yau su ne masu kuɗin, su wasu tabbata su ne masu kuɗin. To idan ka samu kuɗin, ka samu dama, ka yi ƙoƙari ka gina waɗanda za ka gina. Kar ka ce kawai da kai sai ‘ya'yanka ne za ka mori kuɗin, gobe kuɗin zai bar gidan. Duk waɗannan misalsalu, akwai waɗanda da suka yi kuɗin suka riƙa a kuɗin sun gagara ɗaukar hidiman al'umma, ƙungiyoyin ƙwallon kafa suka samar, su suke ɗaukan nauyin ƙungiyoyin ƙwallon da albashin ɗan ƙwallon a dukiyarsu. Yanzu yau babu dukiya. Duk anguwar da suka zauna kuma ba za ka nuna mutum ɗaya da ya zama su ne sanadiyar ɗaga shi ko a harkar kasuwa. Akwai abin ɗaukar izina ko babu? Akwai. Saboda ka 'yan kasuwa ne za ka je ka samu mutum 40 dukansu 'yan kasuwa ne, ba za ka samu wani ɗan kasuwa ne ya tasa su a gaba, ya tallafe su, ya ɗaga su ba. Duk harkar kasuwan ya gama daga shi sai 'ya'yansa. Jama'a mun gani? Wani zai ɗauki yaro, yaron ya mai hidima na tsawon shekara da shekaru, sai an zo dab da yayi yaron sai ya ƙirƙiri wani abu, sai su yi faɗa, sai ya kore shi. Haka ne kuma haka ne? ‘Ya'yansa kuma banda satan dukiya ba abin da suke yi. Masu nema mishi kuɗin daban, masu satan kuɗin daban. Haka ne kuma haka ne? To malam, duk waɗannan Allah na jan hankalin mu ne mu ɗauke su a matsayin gaske. Kanu ashadda minhum quwwa, Allah ya ce su waɗancan sun fi mutanen ka ƙarfin jiki da ƙarfin tattalin arziki. Wa atharul arda, sun bincike ƙasa, duk abin da ake nema na ma'adanai sun bincika. Wa amaruha, sun ciyar da duniya gaba, akthara mimma amaruha, sama da yadda mutanen da suka ciyar da duniya gaba. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, suka ƙaryata su, suka karkashe na kashewa. Allah ya halakar da su. Fama kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ya ce Allah bai zalunce su ba, su suka zalunci kansu. Amma dai ka sani akwai iyaka, akwai iyaka. Duk abin da ka gani nan akwai iyaka. Annabi ya ce Allah bai taɓa ɗaga wani abu ba a bayan ƙasa face ya sauke shi. Ko makanike ne kaji ana yayinsa sai wani garejin wani, akwai lokacin da zai lafa wani kuma ya taso. To lokacin da kake da damar ka yi aiki da damar. Lokacin da kake da damar ka yi amfani da damar. Amma lokaci zai zo, lokaci zai zo. Ma inda kun yanfadu wa ma inda Allahi baq. Allah ce duk abin da ke hannunku zai kare.
Idan 'ya'ya 50 ka haifa, in kai baka ga ƙarshen 'ya'yanka ba, akwai randa za a kabbarta sallan gawa akan ɗan autanka. Wannan sallan kuma daga kansa duk 'ya'yanka su ma sun kare a duniya. In ma kai baka gani ba, akwai mai gani ba. In ma baka gani ba, akwai mai gani ba. Zai zo ya kare. To tun lokacin da ka samu dama, kujerar mulki ne, sarauta ce, dukiya ce, ilimi ne, duk lokacin da ka samu dama, yi ƙoƙari ka yi amfani da damar wadda za ka ci gaba da amfanar ta ko da bayan ka mutu. Ko da bayan ka mutu. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce kul siru fil ardi, ka ce ku yi yawo a bayan ƙasa. Fanzuru kaifa kana, ko fanzuru kaifa ba da al-khalq, ga yadda Allah ya fari halitta. Yadda Allah ya yi ƙere-ƙere, ya yi ƙirƙire-ƙirƙire daban-daban. A yau ɗin nan akwai dabbar da za ka ganta ko ƙwaron da za ka gani, yau ka fara ganin ta tun da kake baka taɓa ganin ta. Kuma ya alamu junuda rabbika illa hu. To duka wannan ɗaukan izina ne, ɗaukan izina ne, duka wannan ɗaukan izina ne. Wa'azi ne a nusar da kai zuwa ga abin da ya dace, a nusar da kai zuwa ga abin da ya dace. Allah ya ce, thumma Allahu yunshi'u nash'ata al-akhirah, sannan Allah shine mai farfadarwa ya tasar a karo na ƙarshe. Ma'ana bayan an yi rayuwa, bayan an gama rayuwa, Allah ne kuma zai farfado da ku. Thumma Allah yunshi'u nash'ata al-akhirah, sannan Allah zai tada bayi a tayarwa na gaba. Duka za mu mutu, kuma dukanmu za a tayar. Wannan tashi da za a yi, a nan ake rayuwa madawwamiya. Wannan rayuwar wurare da yawa Allah na kiranta mata, shi ne ta baka lashe. Idan ka ci abinci yanzu, an jima sai ka ƙara. In baka ƙara ba zai yi. In ka sha ruwa, an jima sai ka ƙara. In baka ƙara ba, ba zai yi. In ka ci kaza, ba za ka ci gaba da jin daɗin kazan ba. In ka cinye shi kenan, kana buƙata kuma sai ka sake nemowa. Rayuwa akwai wahala ce. To amma in ka je lahira, ukuluha da'imun wa zilluha, abincin aljanna tutur ne, shi ba za a ce kuma ka je ka nemo ba. Eh, inuwar ka hutu tutur ne, kuma ba za a ce maka ba ce ba ne. Eh, eh. Amin, insha Allah muna da. Eh, duk abin da za ka samu aljanna tutur, duk abin da za ka samu aljanna tutur. Wancan kuma horarre ne, horarre ne, ba irin na duniya ba. Na duniya yanzu za ka iya ka sayi lemo da kuɗin kana sha shaƙe ka. Za ka iya ka sayi mota da kuɗinka ka yi ta tambur da kai. To a aljanna ba ta isa ta juya da kai. Saboda ita an hore ta ta ma ɗa'a. Amma kajin duniya ba ce su ma ɗa'a ba. Ruwa da za ka sha a duniya ba ce ma ɗa'a. Za ka sha ya shaƙe kai, kware kai, ka ga yana fitowa ta hancin, kuma sai ka samu waje ka huta. To idan a aljanna ne, ruwan bai isa ya shaƙe ka. Saboda me yasa? Horarre ne. An tsara shi ne ya maka yadda kake so. Ya maka yadda kake so. Insha Allah. Insha Allah. Jama'a mun fahimta? Shi yasa wanda ya ɓata lokacinsa wajen neman wannan na duniya, amma ya yi sakaci da lokacin neman wancan, to asalin gaɓo ke. Allah ma. Eh, wannan dai da ba dawwamamme ba ne, saboda haka yanzu kana da abinci.
A gidanka in ya kare sai ka sake. Baka isa ka kawo buhun shinkafa ka ce uku rufa daɗi ba. Sai ka sake. To wannan ma ka mishi zufa, balle wancan. Balle wancan da baya karewa. Komai na aljanna, komai na aljanna da umarni. Allah ya sa muna ciki. Allah ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne akan komai da komai. To sai Allah ya ce
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha. Allah na azabtar da wanda ya ga dama bisa adalci nashi, ya yi rahama ma wanda ya ga dama bisa rahama ta shi. Eh, doka ce aka saka, kar ka yi sai ka yi. Shi kenan, in an ya ga dama sai ya ma hukunci daidai da laifinka, in ya ga dama sai ya ce wuce ka tafi abu. Eh, Allah shigar da mu cikin rahamarsa. Eh, Allah shigar da mu cikin rahamarsa. Eh, duka a ce ku wuce ku tafi abu. Eh, shi ne ma'anar hisaban yasira. A filin alkiyama ko da Allah zai kira shi ya zo, a zo da shi ya buɗe mai littafin, ba wanda yake ganin abin da yake ba. Ce mishi wani kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, zai ce Allah na. Kuma lokaci kaza ka zo kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, zai ce Allah na. Duka a jero mishi, sai Allah na. Ya ce to ka ɗaukar abubuwa babu wanda ya saka ka wuce ka. Haka za a mana insha Allah. To akwai wanda ya sai ce ka dawo? Akwai wanda ya sai ce ka dawo? Babu. Babu. Eh, akwai kuma waɗanda kafin a fara hisabin ma an yi gaba da su zuwa aljanna. Su ne waɗanda su babu hisabi, babu azaba. Allah ya sa muna ciki. Eh, insha Allah. Allah zai ce a wuce da su. Kafin a zo a tsaye da hisabi zai ce to a je dukkan waɗannan jinsin a wuce da su.
إن الذين منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
La yasma'una hasisa.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Allah ya ce innal ladina sabaqat lahum minnal husna, waɗanda tanadi na alkhairi da muka shirya musu ya gabata, masu rabo ne, masu rabo ne. Mun riga mun shirya musu, mun gabatar da cewa su rabautattu ne. Ulaika anha mubadun. Allah ce al'amarin wuta da rikicinta suna masu nisantar. La yasma'una hasisaha. Allah ce ko ɗuriyar ta ba su. Amin. Ko ɗuriyar ta ba su. La yasma'una hasisa. Innal ladina sabaqa lahum min al-husna. Allah ce kalmar rabauta ya tabbata gare mu a kansu. Allah ce to su sun yi nesa da wuta. Ɗuriyarta Allah ce ba su. Ɗuriyarta ba su. Insha Allah. Yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha. Allah yana azabtar da wanda ya ga dama, ya yi rahama ma wanda ya ga dama, wa ilaihi tuqlabun. Amma dai zuwa gare shi ku za a juyar da ku baki ɗaya baki. Duk wannan rakabzar da ake yi, duk za a je a haɗu a gaban Allah. Za a je a haɗu a gaban Allah. Amin. Duka za mu je mu haɗu a gaban Allah. Eh, za a je a haɗu a gaban Allah.
Da qatil wal maqtul, wanda ya yi kidnapping wani ya riƙe shi, da shi da wanda ya yi kidnapping ɗinsa za su haɗu a gaban Allah. Duka da Allah. Wa ilayhi tuqlabun. Wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama. Allah ya ce kuma ku ba masu gagaran Allah ba ne a sama ko a ƙasa. Ku buwaye shi, wai ka gagara? A'a. Kawai dai wa'azi ake maka. In nasha nunazzil alaihim ayatan.
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Allah ya ce in nasha, in mun ga dama, wato muna so addini dole in ji Allah, mutum ya zama ustazun dole. Nunazzil alaihim min as-sama'i ayatan. Allah ce sai mu dan rikita sama. In so ko da wata aya daga sama. Wani jaja jaja wani akwai da ya sai kuma sigari. Shi Allah yana so ne ka bi shi a son kanka, ka bi shi ka yi ɗa'a ba tilasta ka kai ba. Amma yana so ka bi shi dole ai da ka bi. Da ka bi. In na sha'an nunzil alaihim min as-sama'i ayatan, haka ne ko? Allah ce in mun so sai mu saukar da wata aya daga sama, saman sai ta hargitse. Ba wanda ya isa je ya bacci. Kaga tarawihi ke dawo kenan. To amma sai ya baka dama, kai ma aka baka mashi'a. Saboda ka duk wanda ka gan shi da gemu ganin damansa ne bar gemu. Yanzu in na je na ce aski ba zai aski ba ne? Saboda wanda ya aski shi ma ganin damansa, wanda ya bari shi ma ganin damansa. To Allah yana so ya ga waye zai mishi da'a, sai ya ce a bari, sai ya ga waye zai bari waye zai yi. Amma duka biyu zai baka daman a yi da a bari. Zai baka daman a yi da a bari. Sai ya ce to ka yi, ko kuma ya ce ka bari. Jama'a mun fahimta? Eh, amin, amin. Neman taimakon Allah ake. Eh, shi kansa ɗa'an ka dinga neman taimakon sa ya taimake ka akan ɗa'a. Guje masabon ka dinga neman taimakon sa ya taimake ka akan guje masabon. Duka biyun kuma baka isa ka mishi dole ba. Baka isa ka mishi dole ba. Eh, baka isa ka mishi dole ba. Allah ya sa mu dace. Wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama. Allah ya ce ku ɗin nan ba masu gagaran Allah ba ne a sama a ƙasa wala fis sama haka nan a sama. Ku da kuke ƙasa Allah ce ba za ku iya gagaran Allah ba. Mala'ikun da suke sama Allah ce ba za su iya gagaran Allah. Jama'a mun fahimta? Ai ko mutane ɗan uwanka ka gani, ka san duk abin da kake sai dai a barka. A cikin ku ya kuma akwai masu maganin ka. Haka ne. Duk rashin kunya ke yanzu haka akwai wanda suna wajen training. Training din kuma dama yadda za su yi maganin ka. Ana training 'yan sanda da sojoji da mugoro don su yi faɗa da aljanu ne? Ba don maganin mara ji ba ne? Haka ne. Eh, to duk yadda ka zama maras ji, to akwai wanda kuma shi kos ne shi ne maganin rashin jinka. Ba shi kenan ba? To Allah ce ba za ku gagara ba a ƙasa, ba za ku gagara ba a sama. Ko ba za ku gagara ba a ƙasa, wadda suke sama ma ba za su gagara ba a sama, ai ba mai buwayar Allah. To ko da ku ya kunku ne, ko da ku ya kunku ne, ba za ka iya buwayan bayi ɗan uwanka. Eh, la ya'juzuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da ke iya gagaran Allah. Ka san da yawan mutane idan ana karanta ayoyi da suke magana akan bin dokokin Allah, wato ayoyin da suke magana akan abin dokokin Allah, Ko hadisai da suke magana akan abi dokoki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani sai ya dinga ganin kamar wata maslaha ce daban. Wannan ke sa mutane suna jinkirta. Duk waɗannan dokoki da ka gani an samar da su ne don maslaha. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
Duka waɗannan dokoki Allah ba ya saukar da su ne don wani ya wa'ala ko kuma wani ya shiga halin kakani kayi ko kuma wani ya zama mara rabo ba. Yanzu ba an hana sata, an hana ƙwace ba. Ka zauna ka yi nazari. Idan da Allah ya halatta ƙwace, ƙwace ya halatta, wadda za su ma ƙwace sun fi yawa akan wadda kai za ka iya musu ƙwace. A shekara da aka hana ƙwace ba an taimake ka ne. Wadda za su danne ka su ƙwace kayanka, adadin su ya fi yawa akan wadda kai da ka iya musu ƙwace. To sai aka hana. To kaga hanawan kai ma akwai amfanin ka. To wanda bai gane ba sai ya ɗauka hanin kamar wani tarnaƙi ne. A'a, kai ma an kawo dokar ne don ka zauna lafiya. Don ka zauna lafiya. Allah ya ce wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, kuma ba ku da shi koma bayan Allah min waliyin, wani masoyi, wani majibanci, wala nasir ko mataimaki da zai iya taimakon ku. Idan kuka saba ma Allah, kuka kafirce ma Allah, to wa ma lakum min dunillahi, ba ku da wani koma bayan Allah min waliyin, na wani waliyi masoyi ko majibancin ku, wala nasir ko wani mataimaki da zai zo ya tsaya a gaban Allah ya ce ba za a azabtar da ku ba. Allah ce ku sani ba. To sai Allah ya ce
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
Allah ya ce wallazina kafaru bi ayati llahi, lalle waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah, wa liqa'ihi, suke kafirce ma haɗuwa da Allah. Sun kafirce ma ayoyin Allah, sannan sun kafirce ma haɗuwa da Allah, sun ce ƙarya ne, babu wani maganar tashin alkiyama. Mala ai idan ba za a sake rayuwa ba bayan an mutu, to ba hikima ma a wajen halittar mutane. Wallahi babu hikima. Yadda ake rayuwar nan na zalunci da danne da durmuƙel, a ce kuma duk wanda ya yi abin da in ya tafi shi kenan tasha, ai ba hikima ma a wajen tsara rayuwa. Yanzu yadda su Bello Turji suke kashe bayan Allah, jama'a mun fahimta, kawai a ce in ya tafi ya tafi kenan, babu wani abu. Haba mana, ai an sha da jama'a. Jama'a mun fahimta? A za a dawo a sake layi, za a sake. Haka kawai mutum ɗaya ya ɗebi biliyan 40 ya tafi, kuma na talakawan ƙasa, kuma shi kenan ta sha. Ba zai yi ba. Amma dai ai ku lura, in dai haka ne cewa in an mutu kawai an mutu babu tashi, to ai ba a yi tsari na rayuwar. Ai ya kamata hankalinka ya baka illa lafiyayye ne, abin da ke faruwa wallahi ka san za a sake dawo.
Kwarai.
Da
Ba za su ci banza ba.
wani hakkinsa a jihar, hakkinsa a jihar, hakkin da yake da shi a jihar ya kai ya samu ilimi mai kyau, ya samu abinci mai kyau, ya samu wajen zama mai kyau. To ya rayu a tagayyare a walakance, kuma a ce ta sha?
Allah saka.
Dukiyar da ƙasar take da shi ya kai ma talakan ƙasan a ce ya samu ilimi, talakan ƙasan a ce ya samu abin da zai ci, talakan ƙasan ya kamata ya samu kiwon lafiya, talakan ƙasan ya kamata ya samu walwala a rayuwa, duka bai samu ba, kuma ka ce wai ta sha. Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Za a sake lafiya, za a dawo daga farko a sake komai, komai za a Annabi ya ce wallahi ko rago ne ya tunkuɗi tinkiya sai an yi kes ranar alkiyama, balle kai da wani. Balle kai da wani. Amin. Za a sake, za a tashi, za a tashi. Wallahi hankalinka kuma in lafiyayye ne, ko baka san ayar za a tashi ba, ya kamata ka gane za a tashi. Wata mota waɗannan bandit ɗin suka tare da mata da yara duka suka kunna mata wuta. Haka suka ƙone a ciki. Kuma shi kenan tashi? In an yi magana su ce su ma an taɓa su, waɗannan su suka taɓa ku? Wanda kuka kama yanzu kuka karɓi miliyan 5 a hannunsa shi ne ya taɓa ku? A musulunci ya halatta wani ya taɓa ka, ka je ka taɓa wani? Wallahi ko uba ne ya kashe maka naka, ba da maka kashe ɗansa. Kun gani? Wannan doka ne a musulunci. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultanan fala yusrif fil qatl.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
Saboda haka idan da ɗa, Allah ya sauwaƙe, zai kashe muku ubanku, babu dama ku je ku samu ubansa ku kashe. Bare in ma an muku laifin, wadda suka muku laifin daban, wa'inda kuke kai mahari daban. Jama'a mun fahimta? Duka za a je a haɗu a gaban Allah. Duka za a je a haɗu a gaban Allah. Duka za a je a haɗu a gaban Allah. Sababin mutuwa dai daban-daban, amma dai mutuwar da ce. Za a je a haɗu a gaban Allah, za a tashi, za a tashi, wallahi za a tashi. Wallahi za a tashi. Za a tashi. Allah ya ce, wallazina kafaru bi ayati llahi, lalle waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah, wa liqa'ihi, suka kafirce ma haɗuwa da Allah, ula'ika ya'isu min rahmati. Allah ce waɗannan su ne masu ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Wanda yake ji ma kansa cewa ba za a yi tashin alƙiyama ba, kaga ai ya san da aljannarsa, shi da ba yi ma da ba shi ma da fatar zai samu rahamar Allah. Kaga kuma za a tashi. Ai yana daga cikin tabbas ka gane za a tashi, ka dubi abin da yake faruwa a cikin mafarki. Mutum ne yadda yanzu muke zaune a cikin masallacin nan, inda wani zai koma gefe ya kwanta sai ya fara mafarki. Gashi yana tafiya, ya je waje kaza, ya haɗu da wani, wani abin tsoro ya biyo shi, yana gudu, kuma haka zai tashi ka gan shi a firgice. Idan kuma ka kalle shi ka ga alamun firgitan a tattare da shi, to wannan baccin wasa ma wani abu ya faru ya bi jikinka, balle baccin gaske. In dai a bacci za ka ga abubuwa na faruwa na firgici, ka tashi kuma ka damu da abin da ya firgita ka a mafarkin, to bare in ka tafi gaba ɗaya. Wannan ai flashin ne kawai. Kyan za a zauna da kai. Annabi ya ce wallahi kuna sa mutum aka bari kafin a watsi a bar makabartan za a zaunar da shi. Za a zaunar da shi. Annabi ya ce wadda suka bisne shi, wadda suka rako shi makabarta aka bisne shi, annabi ya ce yana jin takun tafiyarsu, yana ci za a zaunar da shi. To an fara ke. An fara ke. Allah ya ce ulaika ya'isu min rahmati, waɗannan su ne waɗanda suka ɗebe tsammani daga rahamata, wa ula'ika lahum azabun alim, kuma waɗannan su ne suke da azaba mai raɗaɗi. To Allah ya sa mu dace, sai mu kwana, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.